Yanzu haka dai jami'an agaji na ci gaba da neman mutane da dama da suka ɓace bayan aukuwar ibtila'in, ciki har da ma'aikatan wani otal su 50 da suka ɓace bayan da girgizar ƙasar ta ritsa da su a lokacin da suke kan hanyar zuwa wani gandun dajin gwamnati. Wasu bayanan kuma sun ce akwai mutane akalla 80 da girgizar ƙasar ta ritsa da su a wani filin haƙar ma'adanai. Sai dai babu ƙarin bayani kan ko lamarin ya auku ne a yayin da suke tsaka da aiki a ƙarƙashin ƙasa. Ya zuwa lokacin naɗar wannan rahoto, alƙalaman da jami'an agaji suka fitar sun nuna cewar mutane 946 ne suka jikkata sakamakon ibtila'in da ya afkawa gundumar Hualien da ke kusa da inda girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.2 wadda ta samo asali a ƙarƙashin ƙasa da nisan kilomita 15. Hotunan bidiyo da suke yawo a kafafen yada labarai sun nuna yadda jami'an agaji ke amfani da tsani cikin taka-tsantsan wajen ceto mutane a dogayen gine-ginen da suke reto bayan jirkicewar da suka yi biyo bayan tuntsirar da su da girgizar ƙasar ta kusan yi.